Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Me sunan ɗan uwa?
Sunana Hussein Sani Haris.
Ok, mun gode. So kai musulmi ne kenan?
Eh, ni musulmi ne.
Ok. So me ke mai da mutum ya zama musulmi?
Abubuwa guda biyu ne yake mai da mutum musulmi. Akan haifi mutum a cikin musulunci ne, amma kuma iyayen shi sukan iya mai da shi wani tafarkin daban. To idan aka haifi mutum a musulunci, iyayen shi suna masa kiran sallah da kuma kalman shahada. In kuma mutum yana so ya dawo musulunci ne, ana mai yana yin kalman shahada da kuma ikhlasi.
Ok, za ka iya mana kalman shahada?
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ok. So a cikin muna da mazhabobi daban-daban a cikin musulunci, wanne ne mazhaban da kake bi?
Ni ina bin mazhaban Ja'fariyya ne.
Ok, a cikin wata aƙida kenan?
Shi'a Imamiyya Isna Ashariya.
Ok, so kai cikakken ɗan Shi'a ne kenan?
A'a, ni ba cikakken ɗan Shi'a ba ne.
A me dalilin ka? Gashi ka ce kai kana bin mazhaban Ja'fariyya kuma a cikin aƙidan Shi'a Imamiyya, kuma ka ce kai ba cikakken ɗan Shi'a ba ne?
Eh, ni ba cikakken ɗan Shi'a ba ne saboda ban cika sharuɗɗoɗin da mutum yake zama ɗan Shi'a ba.
Ok, me sharuɗoɗin? Za ka iya faɗa mana wasu daga ciki?
Eh, akwai tausayi da kuma jin ƙai da kuma ibada da gudun duniya da sauransu.